بسم الله الرحمن الرحيم.
Har fa Qur'ani ana diba masallaci. Qur'anin masallaci ana satansa. Ai wannan al'umma ta mu Allah ta'ala ya gyara mana, amma lalacewar wallahi ta kai iyaka. Takalmin liman a sace, agogon masallaci bai zo, wannan fa microphone na magana ana sace shi. Ka duba fa shi kututun abin shi ma sai an masa kwado da gida an kulle shi. Kuma suwa ake tsoro? Su wanda suke wurin da masu shigowa su fita. A zo masallaci a ce jama'a ku zai sahu ko a haɗa kafada a daidaita sahu, kowa ya kula da aljihunsa. Ha ba bai ishe mu bala'i ba? Bai isa ba? A wallahi ni dai kan banga abun dariya ba, Allah abun kuka ne. Wallahi a cikin society mu a riƙa wannan, Allah babu abun dariya a ciki. A daidaita sahu, haɗa kafadu, a kula da aljihu, kuma ka ce ka yi dariya? Ai lalacewa ta kai iyaka ne. Ai abu ne da ya kai mu zauna mu yi wa kanmu karatun tanusu, saboda ba mu kama hanyar al'ummar da ke nasara ba da wannan ɗabi'a da. A ce haƙƙin Allah ma da ke masallaci bai kuɓuta ba a ciki. Haƙƙin Allah bai kuɓuta ba, ba jama'a. Allah ta'ala ka samu wani lafiya. Allah ta'ala ka gyara mana al'ummar mu da halayen mu gaba ɗaya. Don haka taushin magana, magana mai kyau ga iyaye yana shigar da mutum aljanna. Liqauli bin Umar radiyallahu anhu, saboda magana ta Ibn Umar radiyallahu anhu kuma Allah ya kara musu yadda. Li rajulin asaba dhunuban, ga wani mutumin da ya kwashi zunubai da yawa. Wa zakara hali Ibn Umar, sai ambata wa Ibn Umar ga irin zunuban da ya a rayuwarsa. Fa qala lahu Ibn Umar, sai Ibn Umar radiyallahu anhu yake ce masa, laysat hadhihi min al-kaba'ir. Wannan abin da ka faɗa bai daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai. Zunubi ne, amma wannan bai daga cikin manya-manyan kaba'iran zunubai al-mubiqat da ke halakar da mutum. Akwai manya-manyan zunubai da ke halakar da mutum. Idan muka duba cikin tarihul Dimashq a shafi na 346, akwai Ibnu Aun rahmatullahi alaihi. Kawai nadatu ummuhu fa ajabaha fa'ala sautuhu sautaha fa'ataqa raqabatayn. Kawai mamarsa ta kira shi Ibnu Aun, idan kake? Sai ya ce na'am. Sai zama sautinsa ya ɗaukaka akan nata, ya fa amsa ne. Akan wannan hankalinsa ya tashi saboda sautinsa ya fi nata, kada ya shiga cikin muzanta wa iyaye. Sanda ya je yanta bayi guda biyu, yana istighfari iya roƙon Allah ya gafarta masa, ya ɗaukaka sauti akan sautin mahaifiyarsa. Ba fa musu ba zai bece ba, ba fa ce mace a'a ba, ba fa ce wai an dame shi ba fa, a'a kawai a amsa wanne sautinsa ya fi nata, amma shi yana ji a wurin Allah ya yi laifi. Kuma ya kira ya irga wannan a cikin wai muzanta wa iyaye. To wannan mutumin da ya zunuban ya tambayi Ibn Umar, sai Ibn ke cewa laysat hadhihi min al-kaba'ir, wannan bai daga cikin kaba'irai. Thumma qala Ibn Umar radiyallahu anhu ma anil kaba'ir. Anan Ibn Umar Allah ya kara masa yadda sai karantar da shi kaba'irai. Na farko ya ce al-ishrak billah, yi wa Allah ta'ala shirka shine mafi girman zunubi. Wannan na san mun sha magana ko a tafsirin Qur'ani da ayoyin da ke da munasaba da wannan, ba sai mun maita ba. Wa qatl nasama, da kuma kashe rai shine bi ghairi haqqin, wanda Allah ta'ala bai halattar a kashe ba, shine na biyu. Na uku wal firar min az-zahab, da kuma guduwa daga filin daga. A filin yaƙi mutum ya gudu. Akwai wuraren da shari'a take ba da dama a gudu, shine idan adadin abokanan gaban ku ya kai nawan naku. Idan ya haura ninki biyu, in ya haura ninki biyu, kamar da Allah ta'ala ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afan aw du'fa ala ikhtilafil qira'at, iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn wa iyyakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Zai zama wannan sura kenan, Suratul Anfal, aya ta nawa? Ta 66. Kaga a nan sai ya kira 100 suna iya rinjayen 200 ko 1000 su rinjaye 2000.
To da wannan malamai suka yi da ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, da wannan malamai suka ɗauka ya soke hukuncin baya, saboda al'ana khaffafa Allahu ankum, to sai soke hukuncin baya. To a nan sai ana ga in ya haura adadi ninki biyu, idan mutum ya ga zai cuto, shari'a ta ba shi dama ya tsere. Amma idan adadin ya zama ƙasa da haka, to malamai da yawa suna ga guduwa haramun ne a kowane hali ake ciki a filin daga, saboda shi musulunci addini ne na jarinta, kuma na daga cikin qualities ɗin magabata ba su da tsoro. A da kowa anguwa idan aka kira ɓarawo a dare, za ka ga duk magidanta kowa ya fito. To a yanzu aka yi rashin sa'a, in ka kira taimako, to kowa zai tashi ya ƙara kulle gidansa ne. Wani zai ce wallahi thank God kawai na ji a dare ana iko, sai ashe na firgita, ashe ban ma kulle ƙofa da ɗaki ba, su tashin kulle. Ba sa ma ba ma tunanin aje a ce maka, ba a tunanin a ce maka. Magabatanmu na da shekara 100 da suka wuce, 100 da yankai, suna tafiya in za su tafi aikin hajji daga Najeriya da kafa, a tanadin da ake akwai tanadin yaƙi da zaki da kuraye. Wallahi suna tafiya kawai zaki sai fito a cikin jeji ko zakuna. Akwai tawagar da suka tafi, na taɓa baku labari akan wasu kakanninmu, sun shiga jejin, kuraye suka gudu, suka gansu suka gudu. A cikin tawaga ne guduwa suka yi. To zai ko kadangare baya guduwa mutane, mutum nawa kadangare ke guduwa ba? Kuma matan a da sun fi na yanzu jarinta. Akwai wata ummar mu, Allah ya ji kanta, ta rasu shekaru da yawa tun ba mu da wayo sosai, ana ba mu tarihi, barayi sun taba shiga gidanta su biyu da wukake, ita kadai ta fada da su ta ƙwace wukaken har hannunta ya yayyanke, amma duka biyu sai guduwa suka suka barta. To yanzu mata kuma da kyankyaso ma an ka ba su a gida matsala ta auku. Har yanzu akwai wanda ba su yaƙi da kyankyaso a banɗaki sai an cire mata. Akwai matashi da na sani shekaransa 19, amma wallahi kannansa sun cire masa kyankyaso a banɗaki, in ba su cire ba zai iya shiga ba. Kyankyaso ne, ba fa gafiya ba, ba maciji ko kunama ba, kyankyaso sai an zo an taimake shi. Allah ya samu wange lafiya. Na kudu, wa qadhfil muhsana, da kuma yin ƙazafi ga wacce take kangaggiya, wadda Allah ta'ala ya kare ta ba ta zina, sai a kalle ta a ce ta yi zina. Iya daga cikin abun da yake daga cikin muhulikat almubiqat shine kawai yin ƙazafi. A kalli wata ba sai ce wanda ka duk mazinata ne, yanzu matan ma wace ce ta kware. Wannan magana tana da hatsari a wurin Allah. Duk yadda aka lalace ba a rasa na kware. Wani yana zaune bai san komai sai ka jefe shi da hawa na kai mutum dan luwatsi ne, a'a ai dan giya ne, a'a mazinaci ne. A wurin Allah ba karamar magana ba ne. Saboda in ka duba shaidu da ake nema a Qur'ani ka tabbatar da hukuncin akan su babbar magana ne. Kuma Allah ya san lalacin al'umma yasa ya tsananta matakan. Shi yasa jifan mace, musamman mace, saboda jifan ya fi cutar da mace fiye da namiji. Shi yasa Allah ya ce yin kazafi ga kangaggiya ta kame kanta, a ta da jita da hijabi, yanzu hijabi ma mene duk ba mazinata ba ne. To a wurin Allah ka jefe ta da kazafi, ita kuma ta saka wannan hijabin nan ta yi wa Allah biyayya ne. Irin wannan abun aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha cikin suratul Nur, har fiye yin halitta sa ta koma gidan babanta ta zauna. Safwan bawan Allah ne, dattijan arziki, shi ya ɗauko ta, shi ya tsinto ta, ya dawo da ita cikin mutunci. Gabanin yanzu Abdullahi ibn Ubay ibn Salula ya marbatanci duk garin Madina, sai ya zo ya zauna. Al'umma dai ta lalace, me ake ciki? Baka ji me ke faruwa ba? Eh, saboda munafiki yake ba zai nuna maka wai na jin daɗi, sai na maka ya damu. To kai sai ka ɗauka ya damu ne, sai ya zo ya zauna cikin jama'a sai haka. A ce Abdullahi ce kai abubuwa sun lalace da wani me ya faru? Al'umma ta lalace, baka ji me ya faru ba? Ba ku ji na Aisha da Safwan an same sun je sun yi kwanan ɗaki ba? Ai abin babu daɗi, babu daɗi, mu bar maganan ƙasa ƙasa dai kada makiya su ji. Sai ya tashi ya je can ya fara, saboda shi professional munafiki ai ba zai nuna maka wai yana jin daɗi ba. Yanzu jarrabawan da muke ciki a arewa akwai wanda murna suke a ciki, amma sai su ce wallahi ya dame su, kuma wallahi a cikin murna yake.
To akwai irin waɗannan, Allah ya ci gaba da tona asirinsu. Allah ta'ala ya ci gaba da tona asirinsu. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintun da muke ciki. Duk wanda ke jin daɗin wannan, Allah ta'ala ya tona asirinsa ya kunyatar da shi. Duk wani wanda kuma yake taimakawa barnar ta faru, Allah ya shirye shi. Wanda ba zai shiryu ba, Allah ta'ala ya tarwatsa al'amarinsa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya lalata shi. To haka Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wa Nana Aisha da Safwan, har yan halitta ce da koma gidan babanta, ta koma ta zauna. Ta je ta samu a gidan nasu ma maganan ta masu ana ta kusu-kusu a ciki. Hankalinta ya tashi, babanta kunya ta ishe shi, fita cikin jama'a ma kunya yake ji. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur yana wanke ta, kuma ya tabbatar da hukunci na gaba ɗaya, shine innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wal ladhi tawalla, shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Cikin suratul Nur aya ta 11. Na'am. Allah ta'ala ya ce wasu jama'a ne a cikin ku, saboda ba a watsa jita-jita a cikin masu imani sai an samu wasu daga cikin su gura gurbi ake yi. Na waje baya yi, so sai wanda ke cikin to shine zai zo ya watsa jita-jita. Allah ta'ala ya ce kar ku yi zaton wannan sharri ne gare ku, alkhairi ne, saboda wanne ɗaukaka darajar na na Aisha. Wannan kuma ya zama sunna ce ta Allah. Duk abin da baka yi ba na laifi aka zarge ka, sai ya ɗaukaka maka daraja a wurin Allah, ko menene, ko a gidanku aka maka, ko yayinka suka maka, ko kanne suka maka, sunna ce ta Allah. Wanne yake building thick skin gare ka, kai fata mai ƙarfi, to kuma sai ya ɗaukaka darajar ka a wurin Allah. To haka ya faru da Nana Aisha radiyallahu anha, wanda ya zama malaman Qur'ani suka ce idan ka duba ayoyin suke bayyana Nana Aisha ta samu ƙarin daraja da zaginta da mata kazafi daga lokacin yana iya cire mutum a cikin musulunci gaba ɗaya. Na yi magana a tafsiri na shekara 2 da suka wuce mai tsawo a kai, saboda mai saboda dalilin wannan zargin ta shiga wani hali, amma Allah ya wanke ta, ya kuɓutar da ita, ya kuma nuna mana mutuncinta. Ya ce la ta sabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Hukunci na ƙarshe da ke nuna hatsarin jifan mata ɗin a cikin suratul Nur, Allah ta'ala ya ce innal ladina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Wani sura, wani aya zai zama na 23? Innal ladina yarmunal muhsanat, lalle ne wanda suke jifan mata katangaggu da ba sa zina, ghafilat wanda suka wofanta daga zina da kuma dukkan wani kaba'iri, mu'minat masu imani, Allah ya ce lu'inu fi dunya wal akhirah, an tsine musu a duniya da lahira. Tun a duniya Allah ya tsine musu, a lahira ma an tsine musu, kuma ya gina mabniyul lil majhul, lu'inu an tsine musu, tsinannu ne. Shi sa yawan sake harshe mu riƙa zargan mata yana da hatsari. Ka ga mace kawai ta zaji Allah wannan hijabi ba menene, duk ba haka suke ba. In wata ta taba sawa ta yi laifin, kar laifin ta shafi na wata. Ko filin kiyama muka je, ai laifin ɗa ma bai shafan ubansa, na uba bai shafan ɗa. To ta za a yi wata da ta yi laifi da wannan sai ya zama ya shafi wata? In haka ne to sai shafi duk mutane, don ita ma mutum ne kuma kai ma mutum ne, ba shi gina sai shafe ka ba? To ba a haka. Kowane mutum ya laifi, ka takaita laifinsa a kansa, ka takaita laifinsa a kansa. Idan ka takaita to insha Allah ta'ala za ka samu sauƙi. In baka takaita ba kuma za ka shiga haƙƙi a wurin Allah ta'ala da ba ka fitar da kanka ba gobe kiyama. Wani yanzu in mai gemu ɗaya ya laifi, to duk inda ya ga mai gemu sai ya aibata. Ta ba ga wani mai gemu aka nuna shi a talabijin ya yi kaza, shi kenan daga yanzu yana ta aibata masu gemu, ya manta manzon Allah sallam yana da gemu, Sayyidina Abubakar iya da shi, Sayyidina Umar na da shi, Sayyidina Uthman na da shi, Sayyidina Aliyu na da shi. Kuma saboda ya aibata wani ustazu da yake so, ya manta babansa ma iya da gemu, kuma kakansa ma iya da shi, amma duk ya manta. Saboda lokacin muka in ka ƙi mutum ɗaya sai ka takaita hukuncin akai, sai ka manta wannan hukuncin zai game hatta iyayenka, kai baka sani ba. Amin ya rab. Kuma ana daga cikin matsala, duk na banza iya so a ce na ƙwarai ya lalace. Ita sunna ce ta 'yan banza, ana so a ce duk wani na ƙwarai ya lalace. So yanzu waccar mai hijabin tun ta yi laifi ɗaya, duk masu hijabin duniya sun shiga ciki. An taɓa samun wani mai gemu ya yi laifi ɗaya, eh, to yanzu duk wani mai gemu ma yanzu abin zargi ne a wurinsa.
Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wa akalin riba, da kuma cin riba, shi ma yana daga cikin muhlikat da almubikat. Cin riba musamman wannan Imamu Malik rahimahullah ke cewa tasaffahatu kitaballah falam ara mithla riba. Yace ya buɗe Qur'ani ya ta jujjuyawa shafi bayan shafi yana karantawa, shi dai bai ga wani laifi da a wurin Allah girmansa ya kai girma da hukuncin ya ba shi tsoro ba tun a duniya kamar cin riba.
بسم الله الرحمن الرحيم.